Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Makanta zuci kashi na biyu. Ke amma cikin shegen da aka raba ki da shi da abun kunya, shi ne za ki tsari Baffa a kansa? Ya tambaye ta cike da mamaki. To waye cikin? Ai ba shege ba ne. Ka ce da ya ɗan gaba da Fatiha. Sannan ai, wayan gari kawai ne da shi fa. Zancen da nake maka, mamma bata taɓa sanin an yi ba. Daga ni sai Baffa muka kashe muka binne. Ta faɗi tana dariya mai cike da ƙunci. To ni dai kin amince in samu Baffa? Ya ce mata. Tun da kana ce, amma idan Baffa ya maka sharaɗi ka amince to ka yi kuka da kanka. Ta ce kai tsaye ba tare da ta damu ba. Bai bi ta kanta ba. Shi tunaninsa da cikin shirmanta ne, don ya fi danganta kalaman nata a matsayin shirme. Ya sha ganin yarinya mai ƙarya aljanu saboda ta ƙwalla faranta a san aure. Kuma walau mijin bai zo ba, ko iyayenta sun ce boko za ta yi. Shi yasa ya danganta ta da son auren kawai. A haka suka rabu, ko ofis bai shiga ba ya wuce gida, don ya labarta mamansa halin da ake ciki. Da farin ciki ya tarar da ita tana shigar da robobin da ta tara ruwa. O mamma, ko sai yaushe zaki daina tara ruwan sama? Ruwan yau fa ma kamar na baibai ne, don iska ma ta fi ruwan yawa. Ya ce lokacin da ya karɓi bahon ƙarshe daga hannunta ya ajiye shi a ma'ajiyarsa. To likita, ko ku yadda ko kar ku yadda, ruwa ne dai mai tsarki mara cututtuka. Ta faɗi tana dariya. Amma zai iya haɗuwa da James kafin ya sako ko? Ke dai kawai don kin yadda magani ne. Ya faɗi yana dariya ganin tana shirin marin bayansa. Tashi ya daga kusa da ita, can ya miƙe zubo abinci. Yana cikin ci ne ba ta labarin yadda suka yi da Amma, tare da tsallake wajen cikin. Ba na so mu saka kanmu a rigima Hamad, ba mu da mai taya mana in aka kuskure. Ta faɗi a taƙaice. Mamma, ke kika ce fa na so ta, kuma na fara santa bilhaƙi. Mu yi fatan alkhairi kawai, ya faɗi yana ja da baya cikin dariya. Auta soyayya a kwanaki 7 kawai? Lallai abin naka azimin ne. Sai ka yi istihara kafin ka amince. Mamma na yi so uku. Kawai ki ce eh in ka miki a. Ya faɗi yana ɗan taka rawa. Dariya tai tana girgiza kai. Shekaru 26 tana renon autanta. Ta san sirrinsa fiye da kowa. Ta san halinsa, ta shaide shi. Za ta iya cewa da gaske sauyin alkhairin ne Allah ya bashi. Sai da la'asar ya koma asibitin. Duba lafiyar jikinta yi, sannan ya gaida mutanen gidansu da ke zaune a ɗakin. Kana ya doshi hanyar fita. Baffa ya ce ka same shi a gida. Ta faɗa a hankali lokacin da yake gab da ficewa. Waiguwa ya kalle ta. Kallo ne mai cike da saƙonni da ita kanta ta gagara fassarawa. Sun kuya da kanta tai tana wasa da yatsun hannunta. Tsoron kada mahaifin nata ya nemi a sallame su take. Hamad na barin asibitin ya nufi gidan CJ. Kiran sai a waya ya sanar masa cewar ya iso. Nan Justice ya ba da umarnin a shigo da shi ciki. Hamad, me muke ciki ne? Sati ɗaya kenan da maganar mu. In ka amince ga wannan ka biya sadaki da shi. Ya ƙarasa yana bashi bandar ɗin 1,000. Hannu biyu Hamad ya sa ya amsa. Hakan ya sa ya kamo hannunsa. Ba su zame ko ina ba sai wani falo wanda ya fi wancan da suka fito kyau da haɗuwa. Ɗana ya zo neman auren ‘yarku, ga sadakin mu a hannu. Ya ce ma waɗanda suka tara a ɗakin. Kuɗin ya amsa ya miƙa ɗaya daga cikinsu kafin ya ba Hamad dama ya gaishe su. Mu dai yanzu za mu ɗaura auren ‘yarmu, in ka shirya ka zo ka ɗau matarka. Cewar wani dattijo a cikinsu, wanda kallo ɗaya za ka masa kasan malami ne, da hannunsa riƙe yake da carbi mai dubu. Kafin Hamad ya kai ga amsawa, Justice zai amsa da cewa sun amince. Take aka ɗaura masa aure yana ji yana gani. Kuma kankace me, an fara fito da ƙwarya-ƙwarya goro ana fita da shi daga gidan Justice ana rabo. Sannan ya ba da umarnin a girka abinci, suka fita tare da Hamad ɗin suna ta raba jama'a. Fuskar Justice fal annuri, yayin da Hamad ke ta faman yaƙe, zuciyarsa cike da tsoro. Dan da aka ɗaura auren, Justice ya nemi mamman Hamad ya faɗa mata an ɗaura aure, tare da bata haƙuri akan bai san shirin da yayin nasa suka yi kenan ba. Ta shiga halin damuwa ƙwarai, tun daga nan ta san an shiga da ɗan nata yana da ba zai iya fitar da kanshi ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ta dinga ambata har ƙarfe 7 da Hamad ya shigo. Kana lafiya? Ta ce tana tattaɓa shi, don ta tabbatar ba a yi amfani da wani sassa na jikin ɗan nata ba. Sai ko ta bashi dariya duk da halin da yake ciki na ruɗu. Ba a mun komai ba sai mata da aka bani.
Lallai na yarda da aure lokaci ne da shi. Wa zai ce za a ɗaura min aure a yau? Ɗazu muka gama magana, yanzu kuma komai ya zama tarihi tunda an ɗaura. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin kowa da komai, mai iko akan kowa da komai. Kallon shi take, zuciyarta na haske, kuncin da take ji na washewa. Tana girmama ikon Allah a zuciyarta. Alhamdulillah, alhamdulillah, ta ce tana murmushi. A lokacin ne ta ɗauki waya ta kira yayyinsa da sauran danginsu, ta faɗa musu an ɗaura auren Hamad, amma tariya sai daga baya za a yi. Zaune suke sun zagaye mahaifiyarsu, don tun bayan da ta kira su ta shaida musu an ɗaura auren ƙanin nasa hankalinsu ya tashi. Su tun da suke ba su taɓa jin an yi aure irin haka ba. Sai auren ƙaninsu da suka gama ƙwallafa rai a kai da irin shagalin da suka so su yi, shi ne kawai za a kira su a ce wai an ɗaura? Da kyar suka bari aka wayi gari kafin mazajensu suka sauke su a ƙofar gidan da ke unguwar Gadi a cikin birnin Jalingo. To wai da kuka sani a gaba me kuke nufi? Warware auren za ku yi ko duka na za a yi? Ta ce tana kallon yadda suke ta wani cika suna batsewa. A'a mamma, shin auren ma ya inganta? Ba fa waliyin shi a wajen. Sannan a yadda ya ce mutanen wajen da shi takwas ne. Ni fa ka a halasta zaman zina shi nake gudu. Babbarsa Aisha ta faɗa tana mai addu'ar hakan ya zama hujjar da za a iya warware komai. Shin in an tura ki Islamiyya wani gun kike zuwa? Karatun fiƙihin da kike gadara da shi kin samu ya tashi a banza kenan? Shaidu nawa ake buƙata kaf in aure ya zama ingantacce? Mahaifiyar tasa ta tambaya tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Ganin sun yi shiru ne yasa ta ci gaba. Mace sai da waliyinta wanda zai kasance namiji musulmi mai hankali kuma daga cikin maharamanta. Shi kuma namiji zai iya nema kansa aure ko kuma wakilinsa ya nema masa. Sannan dole sai an samu shaidu balagaggu, masu hankali kuma musulmai maza biyu ko namiji ɗaya da mata biyu. Tunda an samu wannan, an kuma biya sadaki, yana son ta kuma da amincewa yarinya aka yi. Me zai hana auren ya yiwu? Ban san mugun tunani. Mu yi zaton alkhairi kullum dan Allah. Ta ce tana kallon su. A hankali suka fara sakin fuskokinsu, har dai suka fara hira. To wai ni mamma yaushe suka haɗu da yarinyar ne har ya fara santa? Ko dai huce haushi yake son yayi dan an hana masa Bingel. Sumayya yayarsa ta biyu ta ce tana dariya, dan ita kaɗai ta yi adawa lokacin da yake neman auren Bingel. A cewar ta ba za su bashi ita ba. Yan uwansu suka yi mata ca, wai ba ta son yarinyar ne kawai. Ada Sumayya kawai ki fito ki dariya ki, ba wanda zai hana ki, ya ce yana kumbure fuska. Dan shigowarsu kenan ya tsinkayi maganarta. Dariya sauran suka yi, mamma na lallashin abinta. Shi kuma yana ta wani zuba mata shagwaba sa ransa. Duniya babu wanda yake so sama da ita, ya san bai da makwafinta. Sannan babu wacce za ta nuna masa soyayya fiye da ita. Ko da Joseph ya faɗa matarsa Hajiya Jamila auren da ya ɗaura ma Amma da Hammad, bayan ya buƙaci a sallame su daga asibitin sun dawo gida. Sai da ya zauna yana ta tunanin ta inda zai fara tukunna. Daga baya dai har haɗo zancen. Ya ce mata am ɗazubar Kinda da Hamma Sama'ila sun zo. Kuma dai har an ɗaura auren Aisha a sadaki 100,000. Ya ce a ɗarare. Aisha ta faɗa cikin rashin fahimta. Eh, amma likitan na ya nuna min yana son ta. Naga kuma hanyar raba ta da tsohon nan kenan. Ya faɗi yana yaƙe. Wai ni my lord, har guda nawa amman take ne, da za a ce ta sa jaraba a rai kana biye mata. Yanzu duk burinka na son ganin ta yi karatu mai zurfi, ya kenan? Ya tashi a banza? Wai ma guda nawa take ne da za ta iya ɗaukan nauyin namiji? Gaskiya wannan kamar cin zarafin yara ne. Ta ce tana daɗa ɓata rai. Tausayin yarinya take, jinsu take kamar nata, amma ba tun yau ba, ya sha nuna mata iyakarta akan rayuwarsu. Ta ji haushinsa, amma ta fi jin haushin mahaifiyarsa da ta tsallake ta yi gaba ta ba su. Dan a yanzu haka tana auren wani da rufin asiri ke zaunar da su. Raye sunan ne cin zarafin 'ya'ya Jamila. Wai wannan banza aƙida ba za ki cire ta a ranki ba? Ko ke ba shekarunki 18 ba sanda na aure ki? Wani abin ya same ki ne? Ya tambaye ta. Zamaninmu daban, sanan da sana'a ta ka aure ni, don kuwa ina ɗinki. To ita wace sana'a hana gori ka tanada mata? Ina ce tsuran boko kawai ka bata. Ha, Allah hoyi ta ce tana barin ɗakin. Haka kowannensu ya bacci cike da tunani a zuciyarsa. Ita tunanin makoma yarinya take cike da tausayi, yayin da shi kuma yake tunanin nasarorin da zai samu cikin ƙanƙanin lokaci, matuƙar ya samu sa'a. Dan da suka dawo daga asibiti gabanta ke faɗuwa. Jiya bayan magariba mahaifinta ya zo ya nema mata sallama. Ta so Hammad ya zo kafin su tafi, ta ji mai mahaifin nata ya ce masa, amma hakan bai samu ba. Kwanan abinci mai aikinsa ta kawo mata don ta yi kalaci.
Ta taɓe baki bayan ta buɗe kwanukan. Juya fuska ta gefe tana magana da iyaka kaga leɓanta na motsi. Kuma inda sabo ta ne mai aiki ta saba da halinta. Ba ta iya ɓoye ƙin cin abincin an kama mata wanda bai mata ba. Hajiya, ya ƙarfin jikin? Ta ce mata bayan ta ajiye. Alhamdulillah, kina iya tafiya. In Zainab ta farka ki turo min ita. Ta ce a hankali cike da ƙosa. To Allah ya baki nasara, Allah ya ƙara lafiya. Ta ce tana mai wucewa. Mintuna 5 tsakani, Zainab ta yi sallama cikin ɗakin. Gefenta ta zauna tana mai buɗe flask ɗin abincin. Curarren dankali aka kada farfesun hanta. Zainab ta zuba a faranti ta fara ci ba tare da ta kalli inda Amma take ba, don ta san ba ci za ta yi ba. A daga ni, ta ce bayan ta kai loma ƙarshe. Dariya Amma ta yi don ta bata dariya. A ce mutum bai wasa da abinci, ta faɗi a ranta. Wai me hana miki koma makaranta ne? An shiga sati na biyu fa. Amma ta ce bayan ta tsaye da dariya da take yi. Mamma ta ce wai na ƙara, ranar Juma'a za su tafi Abuja sai mu wuce daga can, Lahadi in shiga Mina. Amma an yi mana siyayyan mu duka, ta ce tana miƙe ƙafafunta akan gado. Allah ya kai mu. Kin gane likitan da ya duba na asibiti? Ta tambaya tana kallon idanta. Ko shi ne na ji Baffa yana cewa an ɗaura aurenki da shi, Dr. Hamad. Zainab ta ce cike da farin ciki. Mummunar faɗuwa gaban Ammaye. Ta jiyo, dan san bata taɓa tunanin ko da wasa Baffa zai aurar da ita ba. Shi ne, ta ce a sanyaye, dan ba ta son ta ɓata ƙanwata ta rai. Ba ta fatan ta ɗanɗana ƙaddara kwatankwacin irin tata. Ki dinga min addu'a kin ji. Allah ya sa ƙarshen wahalar ne a auren nan, ta ce cikin sanyin jiki. Wahalar mai adda, Zainab ta buƙata cikin rashin sani. Ba yanzu na dawo daga asibiti ba? Kai, jiya zan ce. Kin ga ai ciwo wahala ne ko? Ta faɗi tana mai basarwa. Da haka suka ci gaba da hira, zuciyar Amma na saƙawa da kwancewa, don bata ma san yadda za ta fuskanci lamarin ba. Wai ita ce yanzu aka ɗaura mata aure. Yanayin rana dai ta yi rayuwa sukuku, tsoro da fargaba sun mata katutu a zuciya. Mamma ta mata faɗa da nasiha sosai akan rayuwa, amma tausayin mamman take, saboda faɗa take cikin rashin sani. Ta yi tunanin Hammad zai zo ko don ya duba lafiyarta. Amma ina, har bacci ya kwashe ta wajen ƙarfe 9:30 na dare babu shi babu alamunsa. A ɓangaren Hammad kuwa, tun ƙarfe 10 da ya isa asibiti yake ta fama da marasa lafiya. Bai samu sukuni ba sai la'asar. Nan ma sallah kawai yayi, sannan ya isa gidan mutumin da aka ce yayin mahaifinsu ne. Bacin kamanni da yake da shi da wasu daga cikin 'ya'yan mutumin, da zai rantse ba su da kowace irin alaƙa da su. Baba ina yini? Ya ce bayan an masa iso, kamar ko da yaushe ya amsa a daƙile. Bai yi fushi ba ya koro masa zancen aurensa da aka ɗaura a jiya. Ba su nemi su san dangin mahaifinka ba ne suka baka mata? Ya ce cikin gatse. Hamad ya jawo shi, don ya san magana ya yaɓa masa, wanda ba lokacin ya fara ba. Eh, saboda na faɗa musu ba mu da kowa ne, sun ɗauka ma daga gidan marayu na fito. Hamad ya ba shi amsa. Nan zuciyarsa ta motsa, amma ya ji daɗi. Bai ankara ba sai jin ashariya ya daga bakin baban nasa. Kai ɗin nan dai ƙaramin alhaki baka isa ba, don ko Yusuf bai iya kare kansa ba, na kora shi ya ƙara gaba. Kai ɗin nan dai ƙaramin alhaki baka isa ba, don ko Yusuf bai iya kare kansa ba na kora shi ya gaba. Ya maimaita ya fi so a ƙirga. Kenan da yake tunanin da taimakon asiri mahaifinsa ya tsallake sai ya gaba, ba tare da koya tana da zamansa a duniya ba, gaskiya ne kenan. Shin yana da rai ma kuwa? Ƙila ma ya yi aure ya hayayyafa, amma duk da hakan, yayan baban nasu bai sa ya ji sauyi daga ƙiyayyar da yake ji ba. Ya ja tsaki da ƙarfi yana mai jan motarsa daga harabar gidan. In bacin ya kira shi akan lalle yana son ganinsa, bai ga abin da zai kai shi gidan mutumin nan ba. Duk kuwa da sanin da ya ba su da wani saura a cikin dangin mahaifinsu da yake makwafin uba sama da shi. Sannan a hankali ya tuƙa zuwa gida. Ya iske gidan makil da mutane, maƙota ne da abokan arziki, sai wasu daga cikin dangin mahaifiyarsu. Nan kakanni da abokan wasa suka sa shi a gaba, tsiya suke masa akan auren da ya yi, shi kuma yana washe baki. Ɗaki ya samu ya shige don ya yi wanka ya shirin zuwa magariba, saboda har an fara kira. Sannan a hankali sai da aka kwana 3 da ɗaura masa aure, sannan ya samu ya isa gidan CJ don ganin masoyiyar tasa a da kuma matarsa a yanzu. Ya samu tarba mai kyau daga mamma, inda ta dinga masa nasiha, yayin da a fakaice kuma roƙon arziki take kan ya ɗaga ma 'yar ta ƙafa. Kai ɗin dai sashin da kafi wayo ne, ka san kuma ƙugun Amma bai yi ƙwarin ɗaukar ciki ba a yanzu, ta faɗi tana dakewa.
Hakan ya sa Justice zai ji wata faɗuwar gaba. Kamar zai juya, da yana daga bakin ƙofa ne ya jiyo ta, amma da ke ya ƙaraso ciki a sanyaye. Kar ka sake tsuguna min, ban ga bambanci tsakaninka da Almustapha ba. Kai ɗin ɗana ne ba sirikina ba, ya ce yana ɗago Hammad daga tsugunan da ya dan ya gaida shi. Ka ƙarasa ɗakinta, ai babu wani hijabi yanzu a tsakaninku, ya ce yana mai kwatanta masa ɗakin. Ba Hammad ba, hatta Hajiya Jamila bata so hakan ba. In ya lalube mata yafa, a basu da renon ciki kafin ta tare? Bai ba ta fuska da za ta kawo ƙorafi ba, hakan ya sa kallo ɗaya ta yi masa ta haɗiye duk wani ƙorafin da ke ranta. Da sallama ya shiga ɗakin. Zaune take gaban madubi tana shafa turarurruka a jikinta. Ta rame ta yi kyau abinta, duk da ba wai ya santa bane lokacin da bata cikin halin ciwon. Kallo ɗaya ta yi masa ta kau da kai. Dan tun tana zuba idon ganinsa, har ta sa maranta shi ma ɗin ba son ta yake ba. Ba ta da buri sai na barin gidan. Ba ta ƙi a ce ya tafi da ita su ci gaba da rayuwa a ɗakinsa na samartaka ba. Sai gashi bayan kwana 3, kowane uzuri zai bata? Haka ta ci gaba da ayyana a zuciyarta. Shi dai yana tsaye yana ta binta da kallo. Haba Debbo am, ba za ki gaida garkuma ba? Ya ce yana rungumo ta ta baya. Shiru tai sannan bata motsa ba. Kallonta yake yana mamakin yadda ta yi ko oho. Ya san a tunaninsa hakan ne na farko da ta taɓa yi. Amma kuma ta ya bai ga wani sauyi a yanayinta ba, sai ma buris da ta yi da shi. Ina yini? Ta ce can ƙasan maƙoshinta. Kallonta ya cikin murmushi sannan ya tsuguna. Ki yi haƙuri, na san ban kyauta ba. Amma yadda nake tuna da ke ko kaina bana tunawa. Ya ce yana sumbata hannayenta. Ni ban ce ka yi laifi ba, kawai dai ban jin magana ne. A hankali take fitar da magana, yana kallon yadda ɗan tsudin bakinta ke motsi. To ai miji wani sashi ne na jikin mata, haka ita ma. Zo mu zauna mu ta magana da zukatanmu. Ya ce yana kamo hannunta zuwa gefen gado. Zama saka yana riƙe da hannunta. Cinyoyinsu manne da juna. A hankali ya shiga faɗa mata kyau ɗin da ta yi masa. Kai ma ka yi kyau, har ka fi ni. Ta tsinci kanta da faɗi. Nan take wurga mata wani kallo, da sai da jikinta ya amsa. Hakan ya sa ta sa hannayenta biyu ta rufe fuskarta saboda kunya da ta ji. Faɗi abinki mai kyau da kyan hali, ya ce yana murmushi. Bayan ka ce baka taɓa ganin mara kunya iri na ba, ta ce tana zumburo baki. Ke kuwa lokacin ai baffa na kike taɓawa, shi yasa. Yana kallo ta gimtse fuska saboda ambaton baffa da yayi. Da zan yaye maka labulen baffa wallahi ko? Sai kuma ta yi shiru saboda shakar turaren baffan da ta yi. Bata gama dawa daga tunaninsa ba, ya shigo ɗakin babu ko sallama. Kallonsa ya cikin yaƙe. Ka san tunda ta dawo sai yau na sa ta a ido? A tunanina ma auren ne ba ta so, ashe jaraba ce kawai. Ya ce yana zama a gefenta tare da shafo su mata da ke bayyane saboda rashin ɗan kwalin kanta. Kai ka kai ka kai, gaskiya ba zan ɗauka ba. Baffa na ba abun wasa ba ne. Ta, ya ce yana miƙewa da nufin tafiya. Kallon shi ta yi kamar za ta yi kuka. Ya so ya daɗe fiye da haka. Amma tunanin barin mahaifinta ya gana da ita, yaron ya san zaman da yake sanyi. Ka jira ni mu je ka siya min kek ɗin, ta ce da shi lokacin da ya kai ƙofar fita. Har zai ce a'a, ya ji mahaifin nata na faɗin ki yi maza, kin san yana da aiki da zashi. Bata ko kula shi ba, ta kwashi jiki cikin sauri ta bi shi. Sun fita, daidai so ja ta da hira bata kula shi ba. Iyaka ta yi murmushi idan abin ban dariya ne. Wani wajen kuma ta ce um. Bayan ya siya mata kek a Safat Confectionery, ya zarce da ita gidan mamma. Tun daga bakin ƙofa ke faɗin mamma fito, mamma ga amma. Hakan da ta je sa ta fito da sauri. Rungumi amman ta cikin farin ciki. Kallanta kawai amma ke yi tana jin daɗin karamcin da aka mata. Nan fa mamma ta fara mata hidima. Abubuwan motsa baki ta kawo mata, ita kuma tana ci tana jin kunya. Sallama Hammad ya musu dan ya leƙa asibiti. Na ya bar amma da mamma dan su ɗan sha hira. Mama ki ce ya bar ni a wajenki, Amma ta ce cikin hirar da suke. Dan ɗan zaman da suka yi, ta fahimci daɗi da soyayya da ke tsakanin uwa da ɗanta. Shh, kan na sake jin haka daga gare ki. Mace mai aji ce, idan kika bari Hammad ya ji, to zai mugun raina ki ne. Haka suka ci gaba da hira. Amma na murna samun waje mai karamci inda za ta bugi ƙirji ta ce lalle mijinta ɗan asali ne. Ko da aka yi la'asar ya nemi ya maida ta gida, nan ta sa kuka akan ita ba za ta koma ba. Mamma dai lallashinta take tana nuna mata ai da gidanta da na CJ duk ɗaya ne, kuma Hammad zai riƙa kawo ta akai-akai. A sati 4 sun yi matuƙar shakuwa. Yana nuna mata kula yadda ya kamata, sannan yana jin ta a jiki sosai.
Bai da shamaki da gidan, haka bai da shamaki da ɗakinta. Shaƙuwarsu ta fara ne lokacin da iyayen suka je Abuja. Zainab ta koma makarantarsu da ke Muna. Ita kaɗai aka bari a gidan don ta nace akan ba za ta bi su ba. Yakan ɓata dukkanin lokacinsa wajen ɗebe mata kewa. Su yi hira, ya kai ta wajen shaƙatawa, don kar ta shiga damuwa. Yau ma kamar yadda ya maida al'ada, ya fito daga asibiti ya juya akalan motarsa zuwa gidan Justice. Bayan shiga cikin gidan ne, babu mai aiki take sanar da shi cewa ba kowa a gidan sai Amma. Kuma Justice ya ce kada a shiga ɗakinta idan ba ita ta kira ba, za ta yi bacci ne. Jinta kawai yake, don ya san doka ba ta hau kansa ba, matuƙar ƙofar ɗakinta a buɗe yake zai shiga kawai. Ya kuwa taki sa'a. Ya shiga bayan ya murɗa ƙofar ya ji ta a buɗe. Kwance ya ganta a cikin bargo, amma ba abin da idanunta ke bayyana sai firgici da baƙin ciki. Hawa yake tseren sauka daga fuskarta. Hakan ya sa shi saurin isa gadon. Warin maza ne ya doki hancinsa. Bai kai ga fassara tunaninsa ba, ya ji alamun saukar ruwa a banɗakin da ke cikin ɗakinta. Kallonta ya cike da tuhuma, amma babu abin da ta ce, sai hawaye da ta ci gaba da zubarwa. Bai ce komai ba ya zauna a gefenta yana mai wasa da yatsunta. Buɗe ƙofar banɗakin da wanda ya fito ya sa shi miƙewa ba shiri. Kwantar da hankalinka ɗana, hita ɗakina ne ba ta aiki na shigo nan in wanka, ina da mitin ne. Ya ce a ɗan firgice. Kallon da Hamad ke masa ya sa ya ƙara kallon kansa. Daga shi sai gajeren wando ne, ga kuma kayansa ya sha a tsakar ɗakin. Kayan da Hamad ya ankara da su ne ya sa ya yaye bargon da ke lallaɓa da ita. Nan ya bayyana tsiraicin Amma da kuma maniyi kwance a cinyoyinta. Kuka ta saki mai ƙarfi mai cike da tashin hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Kai tabdija. Ai ni ba ni ma da ta cewa. Abokan hira, shin me kuke tunanin zai faru? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.